Wannan abu mu ji daɗi ba, muna Allah wadai da shi, kuma manyanmu saboda a samu zaman lafiya muna so mu ga sun ɗau mataki akan wannan. A garin nan na Kano akwai 'ya'ya wanda Shehu Ibrahim Inyass ya haifa, akwai jikoki. Ya dace mu ga sun ɗau tsatsauran mataki na hukuma akan wannan da yake kiran sunan mahaifinsu yake zaginsa. Sannan ana cikin haka katsam sai gashi ya zo ya shigo da Shehu Nasiru Kabara, shi ma yana zagi, yana aibatawa, yana cin mutunci, wanda na tabbatar idan 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyass da jikoki sun kau da kai, to 'ya'yan Malam Nasiru Kabara ina yaba musu da jajircewarsu, domin tuni na ga sun fara maganganu ma akan. Sunana Awwal Ba Matsala Autan Faira, shugaban ƙungiyar Inuwar Samarin Faira Tijjaniya da kira zuwa Musulunci a matakin ƙasa gaba ɗaya. Wanda yake tafe da ni shine dai kamar ko da yaushe in an gan mu an san wani abu ne na faɗakarwa da tunatarwa da nusarwa, domin mu gudu tare mu tsira tare, don addini nasiha ce kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abubuwan da suke gudana a garin Kano, a matsayinmu na 'yan Kanan uwa da uba, ba ma jin daɗin yadda yake gudana. A ce a samu mutum ɗaya yana harkarsa ta waƙe-waƙe da ya kuma sauka daga kan layin waƙar ya ce shi malami ne, a kan ya zauna ya yi malantarsa da mutanen da suka yarda da malanta irin tashi, sai kuma ya sauka shi ne zagin manya-manyan shehunnai da sa musu suna na banza saboda rashin ladabi da rashin tarbiyya, kuma a garin Kano. Wannan ba kowa ba ne, shi ne wanda ake ce masa Usman Mai Dubun Isa. Kowa ya sani a waƙarsa da maganarsa shi ne ya zagi Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas, ya zagi Shehu Tijjani. Kowanne a cikinsu ya ɗau suna wanda ya yi ra'ayinsa na rashin mutunci ya sa musu. A matsayin kowannen na a cikinsu, shi Shehu Ibrahim Inyass kalifan Shehu Tijjani ne. To dukkaninsu magoya baya ne da su a tsarin addini ba kaɗan ba, hukuma ta fi ni sanin haka. Saboda haka mu a saninmu a tsarin Najeriya, kowa yana da damar da zai yi abin da ya fahimta a matsayin addini. Gashi nan har shugabanci duka kowane ɗan addini yana yi. To ina ga wani ya ware ya ce sai an dawo an yi irin abinsa, ba shi da aiki sai zagi da aibata manyan mutane. Allah ya saka wani daga cikin alƙalai da muka bibbi irin wannan dan a zauna lafiya muka kai wajen hukuma. Ya ce yaushe ne Kano ta kai matakin da mutum irin wannan zai ringa zagin manyan mutane masu daraja? To abin mamaki, mu a matsayinmu na masoya muridai mabiya Shehu Ibrahim Inyass mun yi iya namu, amma a garin nan na Kano akwai 'ya'ya wanda Shehu Ibrahim Inyass ya haifa, akwai jikoki. Ya dace mu ga sun ɗau tsatsauran mataki na hukuma akan wannan da yake kiran sunan mahaifinsu yake zaginsa. Sannan ana cikin haka katsam sai gashi ya zo ya shigo da Shehu Nasiru Kabara, shi ma yana zagi, yana aibatawa, yana cin mutunci, wanda na tabbatar idan 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyass da jikoki sun kau da kai, to 'ya'yan Malam Nasiru Kabara ina yaba musu da jajircewarsu, domin tuni na ga sun fara maganganu ma akan abin. To abin da nake ba da shawara shine a ɗau matakin hukuma a kansa, tunda hukuma ita ya dace ta daƙile abin kafin ma a zo a kawo mata ƙara, tunda kowa a ƙarƙashin ta yake.
Wai sai a ce menene abin da kuke zargin sa yayi har kuke tunanin cin zarafi ne?
A'a, ai ba zargi ba ne. Wanda duk yake bibiyar ko social media ɗin nan, ai ya gan shi da zai ringa ambata sunan Shehu Ibrahim, ya faɗi sunan nasa, Ibrahim Inyas kaza ne, Shehu Tijjani kaza ne, Shehu Nasir Kabara kaza ne, wanda ba haka abin ya dace ya zama ba. A'a, idan wa'azi kake so ka yi, kana ganin wasu suna yin wani abu wanda kai a tsarin ka bai dace ko tsarin ka ya dace a bi, ai ba kiran suna. Wannan fa karya doka ne fa ƙarara. Ba kiran suna, ba wani a za ka yi wa'azin ka ne riga mara wuya yadda ake yi. Saboda haka ina kira musamman ga su 'yan gidan Shehu Nasiru Kabara, wanda an ci mutuncin Shehu Ibrahim, an ci mutuncin Shehu Nasiru Kabara, yanzu a kai yake a kan wata magana da ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Nasirun a matsayinsa na malami wanda ya isa ya fatawa a kowanne mataki ne a malanta, saboda saninsa da Alkur'ani, saninsa da hadisi da yadda yake karantarwa, ya yi magana akan wata mas'ala ya ce ga abin da take nufi.
Bai fa zagi waɗanda ba su fahimci hakan ba, amma ya zo shi ya zage shi, ya zage mahaifinsa. Wannan abu mu ji daɗi ba, muna Allah wadai da shi. Kuma manyanmu, saboda a samu zaman lafiya, muna so mu ga sun ɗau mataki akan wannan. Yanzu kamar shi Shehu Nasir Kabara, a matsayinmu na 'yan Kano, 'yan Kano, ko ba mu da alaƙa ta komai da shi, a alaƙar shi dattijo ne na garin Kano, ubanmu ne, kakanmu ne. Sannan irin su Shehu Nasiru Kabara ma dace a ce mutane da yawa ma, har irin malaman Hausa, malaman waye, su zo su ce yau an taɓa Shehu Nasiru Kabara, sai mun kare martabarsa. Domin duk wani wanda ya san wasu yake bibiyar karatun Shehu Nasiru Kabara ya san akwai kalmomin Hausa wanda ba ma a san su ba sai ta bakinsa, ta hanyar fassarar Alkur'ani da yake. Kaga idan har ka Hausa kake, ashe Shehu Nasiru Kabara ya taimake ka. Idan addini ne ko wannan ma jagora ne babba cikin addini, balle ɗariƙar Ƙadiriyya, ga dattijantaka, ga 'ya'ya, ga jikoki, a ce ka ambace shi kana zaginsa, wanda duka ashe can ka ce Shehu Ibrahim Inyass wani abu yayi, wani abu yayi na kafirci ya rubuta a littafinsa. To shi kuma Shehu Nasiru Kabara ka ce ɗansa ne ya yi fatawa. To tunda ɗansa ne ya yi fatawa, kai fatawar ba ta yi maka ba. In malami ne kai, ai kawo fahimtar ka za ka yi. In kuma ba fahimtar ka za ka kawo ba, za ka kawo maganganun da ka dama, amma kai da ɗan ne in ma kai ya yi wa, balle ba kai ya yi wa ba, amma sai ka tsallake ka tafi kan mahaifinsa. A to ashe ta tabbata Shehu Ibrahim Inyass ba wai wani rubutu ya yi a littafi wanda kai kake ganin ba a yi daidai ba, wanda kai kaɗai ne kake da wannan ra'ayin kake zagin sa. A wata manufa ce ta ƙoƙarin ƙasƙantar da magabata da cin zarafinsu da kawo fitina a cikin addini. To gaskiya muna kira da hukuma, muna kira da shugabanninmu na addini su daƙile wannan abin, saboda kar abin ya kai inda ba a so. Domin da tsarinmu na Tijjani da tsarin Ƙadiriyar, an san akwai matasa maza da mata. Matashi kuwa ba a yi masa ba ma ya balle a ce an masa.
Amma wanda kake maganan nan a kansa, ana ganin duka aƙida ku ɗaya, ra'ayin ku ɗaya. Me yasa har zaka biyo shi da bita da ƙullun cewa zai zagi shehunnai irin waɗannan a tsari na?
A'a, ba aƙidan mu ɗaya ba, ba ra'ayin mu ɗaya ba.
Ta yaya aka yi?
Mu 'yan ɗariƙa ne mabiya sufaye waɗanda suke kan gwadaban Manzan Allah.
To.
Shi kuma yaƙar wannan ɗin yake, ya ce bai da alaƙa da wannan, da bakinsa fa yake faɗa.
Amma tare aka san ku da shi tun tale-tale fa.
A'a.
Yanzu ne kuke ƙoƙarin cire shi daga cikin ku ko yaya?
A'a, ai ɗan adam ana jin matsayinsa ne a bakinsa. Ka gani ai a bakina ka na ce maka ni ɗan faira ne, ɗan Tijjaniya. Sau da haka shi ma a bakinsa in ka bibiye shi za ka ji matsayinsa. Domin da tare muke, ai ba zai zage mu balle ma ya zagi magabatanmu gaba ɗaya. So da haka mu ba so muke wani ya zo cikinmu sai ya yi abin da muke yi ba. A'a, amma dai dokar ƙasa da ta ba wa kowa dama na ya yi abin da ya fahimta a matsayin addini, wanda dokar Allah tun azal ma ta ba da wannan damar na ka yi abin da ka fuskanta shine addini. In wa'azi za ka yi, ka yi wa'azi mai kyau da hikima, wanda ya fahimci wannan wa'azin naka ta yiwu ya zo shi ya tafi a irin mazhabinka ya zama irinka. Wannan shine a shawarce. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.